Duba result ɗin NECO ba wani abu ne na tashin hankali ba. A matsayinka na student da kai graduation, kai ma da kanka za ka iya. Da farko dai ka biyo wannan bidiyon, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking, ka danna mana subscribe a cikin YouTube channel ɗinmu. Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Arim Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri mai amfani irin waɗannan, za a sanar maka. So wannan bidiyon na yau zan yi bayani akan yadda za ka duba result ɗinka na NECO ko WAEC ko wani abu da ya kamata educational pin. A wannan bidiyon za ka san yadda za ka yi checking result ɗinka ko da na 2021 ko na 2022 ko ma na wacce year ne. Kamar yadda kuke gani a wannan news ɗin ko statement ɗin nan, an yi releasing 2023 Senior School Certificate Examination result on Tuesday. According to registrar, almost 61.60% ne suka yi scoring 5 credit, including maths and English. So za mu je ka ga yadda za ka sai token, shine misali token da zai baka dama kai checking ɗin result ɗinka na NECO ko WAEC ko ma dai wacce exam ce. So misali da farko za ka je ka shiga cikin maybe Chrome browser ɗinka, sai kai searching wannan website ɗin. Shine za ka gan shi wannan, za ka gan shi dataplan.com.ng. So idan ka shiga dataplan.com.ng zai nuno maka nan fuskar. So idan ya buɗe maka kamar haka, za ka je inda za ka yi funding wallet ɗinka, ma'ana kuɗin da za ka sa ka sai wannan token ɗin. So shine wajen fund wallet ɗin nan. So idan ka danna shi, shine za ka zaɓi inda kake so ka yi transfer, manual ko kuma through Moniepoint online kenan. Za a baka account number da za ka sa kuɗin. So bayan nan za ka yi manual payment ta manual, kana yi instant za ka gan shi a cikin wallet ɗinka. So bayan nan za ka zo daga can ƙasa, bayan kuɗin ya shigo wajen account balance ɗin nan, shine za ka gan shi 80 naira, shine account balance ɗina. So amma idan ka sa kuɗin almost ya kai 800 kuɗin, so za ka sa, idan ka sa sai ka dawo ƙasa, ka danna ƙasa, za ka inda ka sa exam pin, sai ka danna shi. Idan ka danna za ka zaɓi wanne kake so. Misali na farko exam result checker pin ba, sai na biyu kuma WAEC registration pin, sai JAMB, duka is available. So aka danna exam result checker pin. So idan ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. Za ka yi selecting exam type ɗin, shine NECO kenan. Idan ka selecting za ka gan shi guda nawa kake so token ɗin, guda biyu ko ɗaya ko uku ko ma guda 20 ne. So za ka gan shi ₦800. Wannan shine za ka sa phone number ka wacce misali za ka a matsayinka na customer ko kuma wanda za ka cikewa, sai email address ɗin shi wanda za ka cikewa ko naka, sai password. Password kuma a cikin dataplan.com.ng ake selecting ɗinsa. Za ka sa pin ɗinka, sai ka yi clicking akan submitting. So za a yi deducting kuɗinka, sannan za a baka token ɗin da za ka je ka yi register na result ɗinka kenan. Ke wannan shine website ɗin da za ka je bayan ka sayi token a dataplan.com.ng. Za ka zo ka buɗe wannan website ɗin, shine inda za ka yi checking result ɗinka na NECO kenan. So shine results.neco.government.ng. So shine nan zai buɗe maka wannan fuskar. Idan ya buɗe maka wannan fuskar, ba wani abu ne mai wahala ba. Da ka je ka sayi token a dataplan.com.ng, za ka zo ka danna nan wajen. Da ya buɗe maka wannan fuskar, kawai za ka tambayi student ko kuma idan naka ne za ka danna yadda kake so ka yi checking result ɗinka, maybe 2023, sai ka danna. Idan ka danna sai ka yi selecting type ɗin ita kanta ma exam ɗin, SSCE ɗin internal ce ko external, BEC ce ko kuma NCEE. So za ka zo ka clicking, maybe it is internal wacce ake yi yanzu haka. So za ka danna token ɗin da ka siyo a duk wani website ko kuma a dataplan.com.ng. So ka danna token ɗin a nan. Idan ka danna sai ka nemi registration number ka wacce ka yi lokacin da ka yi NECO, sai ka sa ta ita ma, sai ka clicking akan check result. Kana cikin result za ka ga result ɗinka. So bai da wani wahala, bai da wani tashin hankali. Kowa zai iya, kai ma da kanka za ka iya.